Yanzu kuma sai zangon casu. A makon da ya gabata ne muka kawo muku wani rahoto game da bikin al'adu na kamun kifi na Argungu. To a wannan karo, Lamido Abubakar yana ɗauke da wasu daga cikin abubuwan al'ada da aka gudanar a lokacin bikin na kamun kifi na Argungu. Lamido Abubakar, gare ka.
Da magajin kankana da kamba waɗanda suke shugabanni ne na makama kifi. Ina waɗannan kamar yadda kuka gani, Fulani a cikin masarautar Kebbi waɗanda suke
Cikin al'adun gargajiya kenan da suka gudana a garin Argungu ta jihar Kebbin, Najeriya, lokacin bukukuwan kamun kifi da al'adun gargajiya a wannan shekara. Wannan wata hanya ce mai nuni akan jarumtaka da kuma waibuwa da al'ummomin arewacin Najeriya suke da ita shekaru aru-aru da suka gabata. Haka kuma hanya ce ta nishaɗantarwa tare da karrama muhimman mutane.
Mu nuna hikima irin tamu waɗanda muka gada ita ce za mu yi. Muna iya mu ɗauki wuta mu sa ga baki, muna iya mu aza ta ƙafa mu sa ƙafa mu take.
Wannan ma na daga cikin al'adun gargajiya waɗanda ke nuni akan sana'o'in wasu al'ummomi. Ba shakka wannan wasannin sun ƙayatar da jama'a da suka taru a garin na Argungu domin shaidar bukukuwan kamun kifi da al'adun gargajiya na wannan shekarar da muke ciki ta 2020.
Muna son mu sai nasara. Shekara duk an kai taro nan Argungu muna tahowa ko muna cin nasara.
Bin danko tun ina yaro kankane na gada abuna ga babana. Yadda na ga ya tashi yana wasan halbi, ni ma na kama, kuma abin ya bi jikina har ila yanzu ban bar shi ba. Gaskiya ina tattare ga halbin danko, ko da daddare ma zan iya halbin danko.
Lamido Abubakar, taskar VOA, daga Argungu, jihar Kebbi, Najeriya.